Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar ECOWAS ta dakatar da Gini da zama mamba a ƙungiyar. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana. Yau muna 9 ga Satumba shekarar 2021. Kanun labaran aka riga aka ji, yanzu kuma ga cikakkun labaran rana. Sunana Muktar Yahya Usman, zan karanta. Jam'iyyar PDP a jihar Imo ta ce ziyarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai jihar ba ta da amfani. Ana sa ran shugaba Buhari zai kai ziyarar jihar Imo a yau Alhamis. Da dai jam'iyyar ta PDP a jihar ta ce babu wani aiki da gwamna Uzodinma ya yi da Buharin zai ƙaddamar. Nwadike ya ƙara da cewa ziyarar tamkar izgilanci ne ga al'ummar jihar ta Imo. Jam'iyyar PDP ta ƙara da cewa ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen jawo hankalin gwamnatin Uzodinma kan ta yi wa al'umma aiki, amma abin ya ci tura. Wani masani a makarantar yawon buɗe idanu ta Bagauda, Malam Muhammad Sagir Abdullahi, ya ce akwai buƙatar sanya harshen Hausa cikin manhajar karatu ta ƙasa. Malamin ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Barka da Hantsi na nan gidan Radio Freedom. Ya ce sanya harshen cikin manhaja da kuma koyar da darussa da shi zai taimaka wajen sanya ɗalibai su fuskanci abin da ake koya musu.
Waɗansu abubuwan da suke riga suke faruwa musamman kan harkar koyo da koyarwa da kayan aiki da tafai da waɗansu abubuwa, a fassara su, aka fassara su, matasa waɗanda za a koyar su yaran, a fassara mutum da yaransa ya fi gane.
Sai wanne? Ya zo. Sai wanne?
Duk da yake wannan abin zai ɗauki dogon lokaci, amma an fara za a rage doguwar tafiya. Amma kuma a ɗora muhimmanci a kai kamar yadda aka ɗauki wannan masu English ɗin, to wa'ansu shi ma ya koma cewar ko scholarship za a riga a bayar, ba za a baka ba in baka ci Hausa da sha'anin addini ba, ba za a baka ba.
Weather history?
To in aka yi wannan, to shine zai sa abun ya ɗagu, a samu natijar da ake riga.
Ya kuma ce harshen Hausa a yanzu haka ya kai matuƙa ta yadda sanya cikin al'amuran karatu zai jawo wa ƙasar nan ci gaba mai yawa. To Allah ya yi wa sarkin Kwantagora na jihar Neja Alhaji Sa'idu na Maska rasuwa. Alhaji Bashir Sa'idu na Maska, wanda aka fi sani da Sarkin Sudan na Kwantagora, ya rasu ne da safiyar yau Alhamis a Abuja sakamakon rashin lafiya. Madawakin Kwantagora Alhaji Aminu Ahmad ne ya tabbatar da rasuwar sarkin ga manema labarai a yau. An haifi marigayi sarkin ne a ranar 31 ga watan 1937, kuma a watan Janairun 2011 ne sarkin Alhaji Sa'idu na Maska ya cika shekaru 47 a kan karagar mulki. 'Yan bindiga sun sace wasu ma'aikata a gonar tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a garin Kobape da ke jihar Ogun. Rahotanni sun ce maharan sun faki mutanen ne tare da buɗewa motar su wuta, kana daga baya suka yi awon gaba da su. Ko da yake ba a bayyana sunayen mutanen ba, amma manyan jami'an katafariyar gonar tsohon shugaban ƙasar ne. Malaman addini da masana tsaro na ci gaba da martani kan kiran da malamin nan Dr. Ahmad Gumi na kaucewa ɗaukar matakin buɗe wuta ga 'yan bindiga. A cikin wani jawabi da ya yi, shehin malamin ya tir da matakin hukumomi na kai hari ba ƙaƙƙautawa ga 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane. Wakilinmu Yusuf Ali Abdullah ya yi nazari ga kuma rahotonsa.
Tun a baya dai gwamnatocin jihohin arewacin ƙasar nan sun sha yin sulhu da 'yan bindiga, amma daga bisani bai cika haifar da ɗa mai ido ba.
Babu shari'an nan ba. Babu shari'a Mina.
To amma a wannan karo lamarin ya sauya
Amma bari mu bi shi a hankali.
Gano.
salo bayan da gwamnatocin wasu jihohi da ke fama
Ka gano? Gano.
Eh, gashi na gano shi guda biyu.
da matsalar tsaro suka ayyana ɗaukar sababbin matakai da zama fatattakan 'yan bindiga a jihohinsu. Jihohin da suka ɗauki waɗannan matakai dai sun haɗar da Zamfara da Katsina da kuma jihar Niger. A za ka dai kallo ya koma jihar Zamfara, inda a nan ne matakai suka fi tsauri bayan da aka katse hanyoyin sadarwa. Sannan rahotanni ke nuni cewa tuni jami'an tsaro ke lugudan wuta a kan 'yan bindiga a dai jihar ta Zamfara. Sai dai da alama dai irin wannan mataki na yi wa 'yan bindiga lugude bai samu karɓuwa ba a wajen wasu daga cikin malamai. Dr. Ahmad Muhammad Gumi ya fito ƙarar ya bayyana cewar ko kaɗan matakin da wuta bai dace ba. Maimakon hakan gara a ɗauki matakin zama a teburin sulhu.
They are part of us and we are part of them.
Bari a yi mishi magana. Any problem?
Ya ce sun zama mu, mun zama su, wajibi ne mu rayu da su.
Doni doni ne.
Ba za mu iya korar su ba, kuma su ma ba za su iya
Yau shari'a Mina kenan.
Mun su maƙwabtanmu ne, kuma ba za mu iya barin su su zama maƙiyanmu ba.
Nura ni za ku daza.
Na annoba gano.
In muka
Suna Yawa to.
A ga na ba gano no. Na ɗauko shi.
Guda biyu ne a yaro ba gano.
Sai wani ne kai ga shan ɗauke shi nan.
Su kenan.
Wanda zai labarai bai zo ba ne?
To shi wannan Nuruddin ya suna Mene shari'a ko?
Wai zai labarai bai zo? Ok, dama kana arasta.
Mina gawayi, mina gawayi ga su nan.
Don haka kar mu taɓa bari mutanen nan su zama maƙiyan. Enemies. Amma dai ga wasu malaman irin su Alaramma Tukur Dan, shugaban ƙungiyar alarammomi ta arewacin Najeriya, ya ce matakin buɗe wuta ga 'yan bindiga shine abin da ya fi dacewa, domin ai sabo da kaza baya hana yanka.
Saboda duk kun ɓata min alamar da rashin kawo 'yan sandan nan da
Wannan Allah wadare kalaman da faɗin na magana sulhu ɗin nan. Irin ba iyayensa ba 'ya'yansa a cikin wani harka da aka kashe. An ce sulhu khair, amma ba irin wannan ba. Wannan gwamnati ba wallahi gaza ko wannan wallahi.
Gawayi.
Ok, sunan Zaza mai rahoton da
Abin da shiga da ni ɗana nan na kama Sama'ila Tukur, wallahi tun da aka gama zaɓen 2015 yanzu bai dawo ba. Sai wani annoba ce ta gaba da shi. Saboda muke Allah wadare da wannan ya ce sulhu akan wannan a bar hukuma ta aiki ta.
An yi shi da asuba to akwai
Ban ya shi Sama'ila ba wallahi Tukur. Duk da ya ba da.
Ka sa an tashi lafiya.
Ga masana tsaro irin su Mejo Janar Bashir Galma mai murabus ya ce a yanzu lokacin sulhu ya riga ya wuce, matuƙar ba 'yan ta'addan ne suka ba da kai bori ya hau ba.
To akwai wani
Police Shi ma an tashi lafiya
Police Jigawa
Akwai sport?
ne.
Sport kana sanin ka. Na an tashi lafiya.
Amma ba ƙarshe yake ba ko?
Kano
Ba shi ne a ƙarshe ba.
Police Jigawa ko?
Ko za a meeting ɗin za ka zo da wannan proposal ɗin.
To sai wanne kuma?
In ba a buɗe wuta ba, aka ɗaga hannu kamar yadda aka ce nan Boko Haram ɗin sun yi.
Jigawa police guda nawa ne?
Za a ɗauko su a zo su a yi maganganun da yake faɗi a su a yi, amma idan suka ce sun ga mutane ko jami'an tsaro ko ɗan wuta, jami'an tsaro kuwa ina ganin alama ba za su zauna haka nan ba bayan su ma suna riƙe da kayan faɗa su ce ba za su ba su ansa ba.
Al'ummar da yankunan su ke cikin tashin hankalin 'yan bindiga da kuma karɓar harare dai na fatan ganin wannan mataki ya zama su kawo ƙarshen farmaki da kuma 'yan ta'adda da suka addabi yankunan su. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Bala Abdallah, Freedom Radio.
To Allah kyauta. An dakatar da zirga-zirgar jama'a a garin Gano da ke karamar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano sakamakon ɓullar cutar amai da gudawa. A cewar maza garin, daga shekaran jiya zuwa yau Alhamis akalla mutane biyar sun rasa ransu yayin da cutar ta ci gaba da kama jama'a a yau Alhamis. Sai dai sun ce tun lokacin da lamarin ya faru suka san da hukuma don ɗaukar mataki, amma ba a kula su ba.
Allah ya sauka mu amai da gudawa. To saboda haka ana yi jama'a ana ɗan yin ƙoƙari haka da ɗan asibiti a musu ƙarin ruwa. To duk da haka da Ubangiji Allah wanda kwanan sa ya ƙare yana tafiya. Kuma jama'a ga su nan da yawa da yawa. Sai to mu dai a nan unguwar na jin mutum biyar. Da kuma wanda suke asibiti yanzu suna jin ne sun kusa mutum 10.
A Tashilawa can yankin wani sassa wani reshe na cikin unguwar Diga, wanda da faruwar wannan al'amari Allah cikin ikonsa ya ba da nasara an kai ɗauki daga gurare da dama, yadda an bai marasa lafiyar kulawa, duk da a ranar an sami rasuwar mutum biyu, washe gari an samu rasuwar mutum uku, adadin su biyar kenan.
Mu dai game da wannan yaro, harawa ita shiga ita ka harawa kuma sai ya kama guda, ita kuma ta tsaya sai kafofi da ƙirji suka inda kashi kuma ike make-make ike buge-buge har Allah ya zara. To zai iya shekara 30 da ta nan ba mu iya kirge iya adadin waɗanda suke asibitin Dawaki zuwa nan gul da na.
Alhaji Ibrahim Umar shine mai unguwar Tashilawa, ya bayyana tashin hankalin da suke ciki a yanzu.
Amai da guda. To waɗansu sun yi baya sun samu sauƙi an kai su asibiti. Bayan haka kuma yanzu waɗansu kuma suka kamu, waɗansu suna wuce, waɗansu suna asibitin nan garin. Akwai waɗansu a wucin ta suna can. Eh to an ce wai za su kawo taimako, amma dai a yanzu sai na nan garin ne da aka saya shi ne ake ɗaura musu. A saya ake yi.
Wakilarmu Madina Shehu Hausawa ta rawaito cewa tuni mahukunta da ke garin suka hana al'ummar yankin fita domin daƙile yaɗuwar cutar. Kuna sauraron labaran rana daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, ko ta intanet a freedomradio.ng.com. Tuma Dalla. 'Yan bindiga a jihar Zamfara na ci gaba da tserewa zuwa jihohin makwabta domin neman tudun mun tsira biyo bayan yadda sojoji ke ragargaza su babu ƙaƙƙautawa.
Jama'ar yankin sun ruwaito cewa 'yan bindiga sun shiga cikin ɗimuwa, duk da dai suna wato fasa shaguna domin sace abinci da za su ci idan suka ɓuya. Kazalika 'yan bindigar sun sace wasu motoci da kuma man fetur domin ɗorawa a cikin baburan su a 'yan ƙoƙarin su na ficewa daga jihar ta Zamfara. Tuna dai wasu jihohin makwabta kamar Sokoto suka fara ɗaukar matakin daƙile kwararowar 'yan bindigar a cewar rahotanni. 'Yan Najeriya da dama sun yaba wa gwamnatin tarayya kan wannan mataki da ta ɗauka na yi wa 'yan bindigar lugudan wuta bayan katse layukan sadarwa a jihar ta Zamfara domin gudanar da aikinsu ba tare da wata maƙarƙashiya ba. To a dai jihar Zamfaran, gwamnatin Zamfaran ta ce ta kama motoci da ke kai kayan abinci da abin sha da man fetur zuwa sansanin 'yan fashi da ke jihar. Sakataren rundunar ta musamman kan tsaro Mr. Abdulrashid Haruna ne ya bayyana hakan ga manema labarai a garin Gusau. Ya ce an kuma kama akalla mutane 100 da suka karya dokar gwamna Bello Matawalle don tabbatar da doka da oda a jihar. Matawalle ya kafa runduna ta musamman don aiwatar da matakan da za su magance matsalolin tsaro da ke addabar garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da sata shanu da 'yan bindiga ke yi a jihar. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi ƙarin bayani dangane da zargin da ake yi wa jami'inta Ya'u Yakubu da harbin ɗan uwan aikin shi mai suna Basharu Alhassan a ƙaramar hukumar Wudil, wanda hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne bayyana hakan yayin da ke zantawa da Freedom Radio dangane da batun. Kiyawa ya ce yanzu haka jami'in ɗan sandan da ya aikata harbin mai mukamin Inspector Ya'u Yakubu yana tsare a shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai domin faɗaɗa bincike dangane da batun.
Wanda ya wannan harbi yana hannun sanda. Daga tambayoyi da muka fara masa, ya ce wannan kisan kai da ya shi bai ma san yayi ba, amma dai abin da zai tuna shi wannan wanda ya harbe shi din ya zo yana haska shi da wanda ya harbe din ya zo yana haska shi da torchlight a idansa, sannan kuma ya nemi masa ya ce bai ma san ya aikata wannan aika aika ba, amma ya tabbatar cewa shi yayi. To wani abu ne da yake buƙatar bincike, wanda kwamishina ma ya ce na farko ma a fara dangana da shi da asibiti domin a fara duba kwakwalwarsa kan wannan aika aika.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a rahoton da suka fara samu, ɗan sandan ya harzuka ne sakamakon dariyar da marigayin ya yi masa kan sauya masa gurin aiki da aka yi. To nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da cafke wani magidanci da ake zargi da sanadiyar mutuwar matarsa. Mai magana da rundunar ASP Lawan Shisu ne ya bayyana hakan a daren jiya Laraba ga manema labarai. Lawan Shisu ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Makaɗi da ke jihar ta Jigawa, inda mijin matar Abdulmumini ya soka wa matar tasa mai suna Shahura wuƙa, hakan kuma ya yi sanadiyar mutuwarta.
Yanzu haka wanda ake zargi da kashe matarsa Sahura tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa ya ba da umarnin a dawo da binciken zuwa sashen bincike na CID da ke Dutse domin faɗaɗa bincike, bacin likita ya tabbatar da rasuwarta a asibiti.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya ruwaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa ASP Lawan Shisu na gargaɗin jama'a kan su guji ɗaukar doka a hannu. To gwamnatin jihar Neja za ta fara yi wa masu sana'ar sayar da gawayi rijista. Sakataren gwamnatin jihar Ahmad Matane ya bayyana hakan kaɗan bayan da ya jagoranci taron yin gwanjon gawayi da kwamitin kula da tsarkake gandun daji na jihar suka kama ba bisa ƙa'ida ba. Daga Minna, babban birnin jihar Neja, Nuruddin Isaku Daza na ɗauke da ƙarin bayani.
Ahmad Matane ya ce an ɗauki matakin ne don ganin an samar da tsafta kan yadda ake gudanar da sana'ar sayar da gawayi da kuma itatuwa a faɗin jihar, inda ya koka ga halin wasu mutane da ke sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan kuma na iya haifar da matsaloli. Don haka ya kira ga dukkanin wanda ke da niyyar shiga sana'ar sayar da gawayi ko sare itatuwa da ya garzaya ma'aikatan muhalli na jihar Niger domin yin rijista yadda ya kamata.
Idan za a yi gawayi ya kamata a yi tsari, kada abin ya zama ruwan dare ko ta ina ka bi mutane yanzu tireloli, tankunan abin da za su suna ɗaukan safarin gawayi suna kaiwa daga nan Niger, suna kaiwa arewa, suna kaiwa kudu.
Kamar wani tsari za a samar wanda zai ba da damar kila a sare itatuwa a yi gawayi?
To alhamdulillahi, idan za ka yi aikin gawayi kana iya zuwa ka yi rajista. Idan ka yi rajista da ma'aikata na environment za su iya baka license.
Idan suka baka license, za su kuma iya nuna maka itacen da ya kamata ka yanka domin ka yi gawayi. To yau ina fata zuwa gaba mu ga cewa eh, business ina na gawayi ne, amma ina da takardu na tabbacin shaida cewa an bani permit domin in je in yi aikin gawayi.
Ya ci gaba da bayyana yadda kwamitin tabbatar da tsabtace gandun daji ta yi aiki tare da kuma yin gwanjon buhunan gawayi guda 500 waɗanda aka kama ba bisa ƙa'ida ba.
Abin da aka yi gwanjo ɗin nan, kowane buhun gawayi an yi gwanjonsa a ₦1,000, kuma kuɗin da aka samu daga wurin zai je cikin aljihun gwamnati domin ba da waɗansu tallafi a ɗansu wurare.
A ƙarshe ya bayyana cewa gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba da ganin ta hukunta duk wanda aka kama na aikata laifi. Daga Minna, babban birnin jihar Niger, Nuruddin Isiyaku Daza, Freedom Radio.
To ga da ɗan mutan jihar Minna, ɗan mutan Minna. Ƙungiyar ECOWAS ta sanya takunkumi da dama a ƙasar Gini Conakry sakamakon juyin mulkin da aka yi wa Alpha Conde. Ministan harkokin wajen Burkina Faso Alpha Bari ya ce ɗaya daga cikin matakan da taron ya ɗauka sun haɗar da dakatar da Gini daga kasancewar ta mamba ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙungiyar ta kuma buƙaci sojoji su gaggauta sakin hambararren shugaban Farfesa Alpha Conde tare da yanke shawarar tura tawaga ta musamman zuwa birnin Conakry don ganawa da sojojin da suke wannan juyin mulki a yau Alhamis. A lokacin da yake gabatar da jawabin buɗe taro a jiya, shugaban riko na ƙungiyar ta ECOWAS, wato shugaban Ghana Nana Akufo-Addo, ya bayyana juyin mulkin da cewa ya saɓa wa dokokin kare dimokuraɗiyya da kyakkyawan jagoranci da ƙungiyar ta shimfiɗa. Yanzu kuma sai rahoton wasanni tare da Bersi da Ma'azu.
Mamallakin kamfanin jirgin na Air Peace, Mr. Allen Onyema, ya ce dole ne ya miƙa alkawarin da ya ɗauka na cewa matuƙar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles suka doke ƙasar Cape Verde, zai ba su kuɗi naira miliyan 20. Najeriya dai ta samu nasara a wasan da ci 2-1. Wannan ne ya sanya ƙungiyar ta sami nasarar samun wannan kuɗi. Kamfanin ya ƙara da cewa kuɗi naira miliyan 20 ya ware su tuntuni, a don haka ko da wani lokaci zai ba wa ƙungiyar ta Super Eagles. A wani labarin kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists da ke Bauchi, Larabe Douglas, ya ce sun yi shiri na musamman domin samun nasara a wasannin da ƙungiyar za ta fafata a shekara ta 2022. Ya kuma ce ƙungiyar ta shirya domin samun kaiwa matakin wakiltar ƙasar nan a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta CAF Champions League na ƙungiyoyin nahiyar Afirka inda za a fafata a shekara ta 2022, wanda yake ganin ƙungiyar za ta iya kaiwa nasara gasar ta Premier da za a fara shekara ta 2022. A wani labarin kuma, tawagar Najeriya ta 'yan wasan kurket sun sauka a ƙasar Botswana domin fafata wasan share fage na neman tikitin buga gasar cin kofin kurket ta duniya. Kaɗan bayan saukar 'yan wasan, an yi wa 'yan wasan gwajin allurar COVID-19 domin tabbatar da lafiyarsu. A gasar share fage na neman tikitin buga gasar cin kofin duniya wanda ƙasar Qatar za ta A shekara ta 2022, ƙasar Paraguay za ta kece reni da Venezuela, yayin da Uruguay da Ecuador, sai Canada da El Salvador, yayin da Panama da ƙasar Mexico.
Ana fa duba weather ko an samu.
Bilal Nasiru Ma'azu, Freedom Radio.
To rana irin ta ce a shekarar 1979 hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana Alhaji Shehu Shagari a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar nan. Domin jin wasu muhimman abubuwan tarihi da suka kana a rana irin ta yau 9 ga watan Satumba, ga wannan rahoto.
A makamanciyar ranar ce dai a shekarar 2014 ɗaruruwan mutane suka tsere daga garin Gwoza zuwa wani dutse inda suke rayuwa ba tare da abinci ba. Haka kuma a makamanciyar ranar da a shekarar 1965 ƙasar Singapore ta samu 'yancin kai daga ƙasar Malaysia. Haka kuma a ranar ne a shekarar 1945 ƙasar Amurka ta jefa bom na biyu a garin Nagasaki da ke ƙasar Japan. Zainab Garba Ɗanbatta, Freedom Radio.
To da rahoton ababen tarihi muka kawo ƙarshen labaran rana, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu.
Kun ji cewa an dakatar da zirga-zirgar jama'a a garin Gano da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a nan Kano sakamakon ɓullar cutar amai da gudawa. Har ma aka jiyo mazauna garin da ke wato daga suka ce daga shekaran jiya zuwa yau Alhamis akalla mutane 5 sun rasa ransu, yayin da kuma a yau Alhamis cutar ta ci gaba da kama jama'a ba kakkautawa. Sai dai sun ce tun lokacin da lamarin ya faru suka sanar da hukumomi, amma har yanzu ba a kai musu ɗauki ba. Mun ba ku labarin 'yan bindiga a jihar Zamfara na ci gaba da tserewa zuwa jihohin makwabtan domin neman tudun mun tsira, biyo bayan yadda sojojin ke ragargaza su babu kakkautawa. Jama'ar yankin sun rawaito cewa 'yan bindiga sun shiga cikin ɗimuwa, duk da dai suna fasa shaguna domin sace abinci da za su ci gaba a inda suke ɓuya. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa ƙungiyar ECOWAS ta sanya takunkumai da dama a ƙasar Gini Conakry sakamakon juyin mulkin da aka yi wa Alpha Conde. Ministan harkokin wajen Burkina Faso Alpha Bari ya ce ɗaya daga cikin matakan da taron ya ɗauka sun haɗar da dakatar da Ginin daga kasancewar ta ma mamba a ƙungiyar ta ECOWAS. Labaran kenan. Muktar Yahya Usman suna na nake cewa sai an jima.
Muryar Jama'a.